Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sakamako, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ya yi dariya shi ma ya tashi tsaye ya ce ashe fa haka ne, sorry mama. Ya ƙara shaida wata muryar barkwanci suka sake yin dariya a tare. Ummita da take ta kallon sa ya kalla ya ce za mu yi waya kin ji? Yanzun zan wuce, me kika ce? Ta sunkuyar da kai saboda idanun Eh Mamman ta ce Allah ya tsare. Amin ya ce sannan ya sake sallamar. Eh Mamman ya fice daga gidan. Bai koma gida ba sai da ya je ya bayani wa ma yadda suka yi da Alhaji Iro. Ba ta da ja a kan tafiyar tasu saboda mai ikon da ya amince da tafiyar. Idan za ta ja ɗin ma to da wa za ta ja, ƙarshe ma ita ce a ƙasa. Don kuwa mai ɗaure musu gindin baya nan. Ya yi tsammanin zai samu Mima da Sultan a gidan dakta amma sai ya ga babu su babu alamarsu. Ya ɗaga kafaɗunsa ya ce ya fi sauƙi, ya wuce ɗakin dakta ya same ta tana waya. Sai da ya jira ta kammala sannan ya mata barka da dawowa. Ya tashi zai fita ta ce wai ina Mimar, ko ba a nan za ta zauna ba? Mm kawai ya ce ya fita da sauri. Don bai san me zai ce mata ba idan ta sake wata tambayar. Ya je gurin su Adda ita ma ya mata barka da dawowa sannan suka zarce da hira da sarkin baka. A nan yake sanar da shi cewa ya kamata su koma gida tunda sun zo sun ga lafiyar shi. Baba, ai ba inda za ku koma, gida za a nema muku a nan kawai ku zauna kusa da ni. Hankalina zai fi kwanciya, ku da Lema sai dai ku kai ziyara wa abokan arziki. Abin da na yanke kenan. Idan Hajja za ta amince ma, to da sai ta dawo nan ku zauna a gida ɗaya shi kenan. Anya Bature, yaushe zan ɗora maka wannan nauyi bayan ba ka daɗe da kammala karatu ba, kuma ga nauyin mata har biyu da yake shirin hawa kanka. Ka daina wannan tunanin Baba. Idan ina da ₦1 kacal a duniya, ku na zaɓa a matsayin waɗanda zan sadaukarwa wannan naira ɗayan, ba mata ba. Ko dakta za ta min uzuri a kan hakan, duk abin da ya kama a yi za a yi a kan maganar neman gidan naku. Amma sai na dawo daga Yola jibi nake son tafiya. Me ya faru a can ɗin? Cewar Adda. Babu komai zan kai Ummita ne. A can ɗin hankalina zai fi kwanciya to Allah ya kai mu. Ya kai ku lafiya. Amin Adda. Sarkin baka ma ya masa fatan zuwa lafiya. Sun ɗan taɓa hira kafin aka kira sallar Magrib suka fice sallah. Ƙarfe 8:30 ya kai ziyara wa gidan da ya ɓoye su Taskira, ya duba ƙafarsa ya ga tana samun ci gaba. Ya ce, ka ma ci sa'a, mai yiwuwa ba za ka cinye min kaji a banza ba. Da yiwuwar ka taka ƙafafunka kafin lokacin shiga kotu. Ka sani, ku biyun kuna daga cikin manyan shaiduna. Ku tuna hakan kafin ranar. Duk matsalar da kuka yi shiru a kanta bayan kun sani, ko kuka yi ƙarya a kanta, sai na tabbatar na tsiyayar da jininku a ƙasa. Bayan na cika cikkunanku da alburusan bindigata, abu mai sauƙi ne ku sake faɗawa tarkona. Yauwa, albishirinku, iyayen gidanku ma dukkaninsu an yi ram da su, suna hannun hukuma. Ku fara tunanin abin da yake kusantar ku a cikin kowace bugawar zuciyoyinku. Wataƙil za ku iya tuna cewa abin da ya ci doma ba ya barin awai. Ya tashi daga kujera ya saka hannayensa a aljihu ya kalli yaransa ya ce, a ci gaba da kulawa da su kamar yadda aka saba. Zan dinga taɓa ku a waya. Ok boss, yadda ka ce good. Ya ce ya fara tafiya suka bi bayan shi sai da suka fice suka rufo ƙofar da key. Suka raka shi har gurin mota. Yana cikin barci misalin ƙarfe 6:30 na safe ya ji wayarsa tana ringing. Ya buɗe idanunsa a hankali ya miƙa hannunsa ya janyo wayar. Ya ɗaga tare da sallama. Muryar Air Marshal da ya ji shi ya wartsakar da shi ya janyo bargon jikinsa ya tashi. Ya ce barka da safiya yallaɓai, barkanka Malik, ya dakta? Lafiya lau, masha Allah.
Ina so ka kai baby gida saboda zuwan su mominta. So take ta shirya musu tarba da kanta, to zan kai ta. Yauwa, na gode, ka gaishe da iyayenka, za su ji. Suka yi sallama suka ajiye wayoyin. Agogo ya kalla ya ga da sauran lokaci, don haka ya koma barci abin shi. Taxi ce ta ɗauki Mima da Sultan zuwa gidan wan mahaifinta kamar yadda ta ce masa a can za ta zauna ba a gidan dakta da ta yi niyyar zama ba tun farko. Duk da Habib ɗin ma yana da gida, sai dai ba a Abuja ba ne, a can Yola ne. Gaba ɗaya ahalin gidan suka baibaye ta saboda murnar ganinta a lokacin da ba su zata ba. Yadda ya ga ita ma hankalinta ya tafi kansa, sai ya tashi ya musu sallama. Sun so ya zauna ya taɓa wani abu, amma fir ya ƙi yarda, don shi bai cika sabo da mutane da wuri irin haka ba. Har waje ta rako shi ta masa godiya, yana murmushi ya ce, "Bai kamata ki min godiya ba Mima. Ko ba aikina ba ne tattalinki?" Ta sadda kanta ƙasa tana murmushi, ko ba komai ya kamata kafin ta bar Naija ta rama dukkan wulaƙancin da tozarci da Malik ya mata. Hanya ɗaya da ta samu dama a kanta ya kamata ta yi amfani da ita gurin gasa shi. Ta sani tabbas idan ta yi soyayya da wannan na wucin gadi, wato temporary love, za ta ɗau fansar abin da Malik ya daɗe yana mata. Wannan tattaunawa ce da take yi da zuciyarta. "Ki shiga ciki sai na zo, ko ba a gayyata ta?" Ta ji shi yana cewa. Ta sake yin murmushi ta ce, "Sai an jima." Ta juya ta nufi cikin gida, ya bi ta da kallo yana murmushi. Har sai da ta shige ciki sannan ya juya ya bar gidan. Ƙarfe 9:30 na safe ya shigo ɗakinta sanye da fararen yadi kar, riga da wando ɗinkin boda. Ga dukkan alamu sabbin kaya ne da ba a taɓa saka su ba. Kanshi ba hula amma an gyara shi tsaf, sai ƙyalli yake. Agogo da takalmansa duka farare ne tamkar kayansa. Ango fa ya ja kuɗi, sai ƙamshi yake yi. Tana kwance a ƙasan kafet yayin da kunnenta ke maƙale da earpiece tana kallon wani season film a YouTube wai shi Love Again. Sanye take da doguwar riga yellow mai ɗisa-ɗisan baƙaƙen stones, a gaba an yi shape ɗin zuciya. Ƙafarta ɗaya a kan ɗaya, kanta babu ɗankwali, yayin da ta ɗora kan a kan ƙaramin filon da yake da shape ɗin heart. Pencil black trouser da ta saka ya fito saboda sangalalin ƙafarta da ya fito. Ta yi kyau sosai kamar a sace ta a gudu, sai murmushi take yi. Hankalinta ya yi gurin fim ɗin da take kallo tamkar ta shiga ciki a yi da ita. Hakan ya sa ba ta ji sallamar da ya mata ba. Ya daɗe tsaye a kanta yana ƙare mata kallo amma ba ta san da shi a gurin ba. Ya yi murmushi. Ya sunkuya ya janye kan earpiece ɗaya daga kunnenta, ta yi saurin kallonsa. Yayin da ya ɗan haɗe fuskar shi kamar ba yanzu ya yi murmushi ba. "Ki same ni a mota," ya ce mata sannan ya miƙe zai fita. Har ya riƙe handle ɗin ƙofar sai ya jiyo suka haɗa idanu, kamar zai yi magana sai kuma ya fasa. Ya buɗe ƙofar ya fita. Maimakon ta tashi ta bi bayansa sai ta mayar da earpiece ta ci gaba da kallonta. Minti 10 ya yi a motar ya fito ya koma cikin gidan ya wuce ɗakinta. Yana shigowa ya fusge wayar daga hannunta ya kalli screen ɗin. Daidai lokacin da tauraruwar fim ɗin take furta kalmar "I love you" wa masoyinta na biyu. A hankali ya sauke ajiyar zuciya ya jefa wayar a aljihunsa ya maida kallonsa kanta ya ce, "Ba ki ji me na ce ba ne? Za ki iya tashi ko sai na ɗauke ki?" Tamkar ta samu TV ta tsaya kallon shi, ba ta yi tsammanin ɗaukar ta zai yi da gasken ba sai da ta ga ya sunkuyo. Ya miƙo hannunsa jikinta, ta yi saurin zillewa gefe ta tashi ta zauna. Tana kallon sa, ya karkaɗa mata yatsunsa biyu ya ce, "Idan ba ki tashi ba ko, za ki ga abin da zan miki." Ya sake buga yatsun. Ta turo bakinta ta yunƙura ta tashi a hankali kamar ba ta so, ta sake tsayawa a shagwaɓe. Kuma murya ƙasa-ƙasa ta ce, "To ni ina zan je?" Ya riƙo hannunta tare da janyo ta jikinsa ta waro idanu yayin da shi ma ya zare mata idanu ya ce, "Me kika ce? Tambaya kike yi ko ba tambaya kike yi ba um?" Tsit tai tana zare idanu tare da yin nare-nare da idanu tamkar za ta yi kuka. Tana so ta ƙwace amma ya mata kyakkyawan riƙon da ta kasa hakan. Ya kwafa ya ce, "Tsiwar kawai." Sannan ya janye ta daga jikin shi ya ɗauki hijab ɗin da ya gani a kan abin sallah ya maka mata. Ya ja hannunta suka fice, ya buɗe mota ya tura ta a ciki ya kulle sannan ya wuce side na direba. Ya shiga ya tashi motar suka bar gidan. "Yallaɓai, shari'ar mun tsaida ita nan da sati 2 kawai. Amma zan so ku tanadi dukkan shaidunku a hannu sannan ku samu ƙwararan lauyan da ba shi da kwaɗayi da tsoro. Sai ku ba wa rayuwarsa kariya ta yadda shari'ar za ta tafi yadda ake so.
Domin kuwa muddin aka yi sakaci cikin wannan abu, to fa shari'a saɓanin hankali ne. Kuma mace ce da ciki, Allah ne kaɗai ya san abin da za ta haifa. Air Marshal ya nisa ya ce, ba komai ranka ya daɗe, duk wasu shirye-shirye za mu yi a kan shari'ar nan. Mu dai fatanmu kawai ka jajirce ma yaron nan a kan haƙƙinsa, domin kuwa an zalunce shi matuƙa. Tun yana tsumman goyonsa, kar ka damu da wannan. Insha Allahu zan jajirce a kan gaskiya har sai gaskiya ta yi halinta. Ka ɗauka kawai kai ne za ka yi shari'ar. To na gode, Allah ya ja kwana. Ya ƙara wa rayuwa tsaro. Amin, alƙali ya ce, sannan suka ci gaba da tattaunawa kan wasu batutuwa. Har dai daga ƙarshe suka yi sallama da juna. Motarsu tana shigowa gidan Sa'id da Mufida suka fito. Kana kallon su kowanne da kalar tashi fuskar. Ga dukkan alamu an yi tsiyar. Da mamaki ta bi shi da kallo jin ya kwashe da dariyar mugunta. Ya juyo ya kalle ta shi ma yayin da dariyar ta koma murmushi. Ya kika ga su ɓulli da su ɓulluwa? Da kyau, da kyau. Tsirarsa ɗaya. Shi jinin mai wannan gidan ne. Ina jin ‘yar guntuwar tausayin shi, amma ba don haka ba. Ya miƙa hannu ya tallaɓo haɓarta, idanunsa cikin nata ya ci gaba da cewa, sai na ƙuntata ma rayuwarsa saboda kalmar so da ya taɓa ji daga gare ki. Duk da haka sai na yi maganinsa idan ya kalle ki da zarar mun fita. Ya fara wasa da yatsansa ɗaya manuniya a jikin haɓar yana tauna down lips nashi yayin da yake ci gaba da kallon cikin idanunta. Ta motsa baki kamar mai son yin magana, sai kuma ta yi gum da bakinta ta yi ƙasa da idanunta. Ya murmusa ya saki haɓar ya buɗe murfin ƙofarsa ya fita, ya zagayo ya buɗe mata nata ƙofar. Ya miƙa mata hannu ya ce, riƙe ki fito. Ta kalli ta inda su Sa'id suke tahowa, ta ga sun yi dab da su, sai ta kalle shi ta ga ya haɗe fuska. Kafin ta yi magana ya riga ta da cewa, oho shi ko? Zan ko nuna muku abin da zan iya yi yanzun nan. Ya damƙo hannunta murya a murtuke yayin da ya ba ta wani fitinannen kallo ya ce, fito. Ta ji tsoron abin da zai yi, don haka ta yanke shawarar fitowa, sai ta yi masa wayo ta ruga ciki da gudu. Amma kifi na ganin ka mai jar koma, don kuwa idan za ta haɗa shekarunta da na Kaka Hama to ba za ta ƙure shi a wayo ba. Tana fitowa da nufin zillewa ta ji ya haɗa ta da jikin murfin mota ya mai da su baya, a zatonta za ta faɗi ta samu rauni, don haka ta ƙwalla ƙara yayin da ya shafe wa idanunsa toka ya haɗe bakinta da nashi. Ba tare da ya yi tunanin ma'aikatan gidan da ta janyo hankalinsu ba. Bayan su Sa'id da suke sanƙame a tsaye suna kallon tsiyar da Malik yake yi, tamkar an ce masa babu kowa a gurin. Wani mummunan kishi ya taso wa Sa'id, ji ya yi kamar ya tanka musu, kamar ya banka musu wuta su ƙone ƙurmus saboda baƙin kishi. Fitar da zai yin ya fasa. Ya juya gida a fusace yana jefa ƙafafunsa bibbiyu kamar mahaukaci. Ita kuma Mufida salon soyayyar da Malik yake yi wa bebin ne ya burge ta. Ta ji baƙin ciki ya taso mata domin ita ta rasa wannan daga gurin mijinta. Duk da tana masifar son soyayya tare da bibiyar labaranta, amma a gurinta sam bata ganta ba. Sai dai sama-sama cikin nuna rashin kulawa ma. A hakan ma sai shi Sa'id ɗin ne ya buƙaci hakan, idan ya so tutsu sai a yi ta rigima, duk da ita ma gwana ce gurin tsokana da nuna ita ɗin ta isa. Yo sun ma so wani ƙoshin wahala. Yo son masa wani ƙoshin wahala, haka dai na ji daga Hausawa. Kuka ta fashe da shi ta juya gidan ita ma, zuwa lokacin Baby ta gama gane kurenta a gurin ɗan gidan sarkin baka. Don ƙoƙarin ƙwacewar ma ta daina sai yadda aka yi da ita. Duk ta narke masa a jiki, shi ma ɗin ya taro match wa kansa domin kuwa ya gama rikirkito Twitter da Facebook wa kansa. Sai da ya yi ƙarfin hali ya hana kansa ya rungume ta a jikin shi na wasu mintuna sannan ya ɗago da fuskarta. Ya ga idanunta a kulle suke. Ya waiga gefe da gefe bai ga Sa'id ba balle matarsa. Ya yi murmushin mugunta tare da sauke ajiyar zuciya ya kai bakinsa kunnenta ya ce, baby, bebin Abi. Ta motsa idanunta amma ba ta buɗe su ba. Ya hura saman idanun da iskar bakin shi. Ya sake yin ƙasa da muryarsa ya ce, abu mai sauƙi. Na gano maganin tsiwa da izzar da ake ji da ita. Za ki iya tafiyar kuwa? Bari dai in hutar da ke, don kuwa sirikina Sa'idu da surukata 'yar lukuta sun ci 406. Ya sunkuya kaɗan ya ɗauke ta da dukkan kulawarsa ya fara tafiya, har yanzu idanunta gam suke a kulle.
Tamkar makantar ta dawo. Idanun sojojin da suke tsaron gidan suka bi su da shi har suka ƙure. Wani Bahaushe cikinsu ya bushe da dariya ya ce, "Shege Captain. Another Shah Rukh Khan in Naija. Na love," cewar wani Inyamuri. "Uche, here na love." Bahaushen ya sake faɗa suka kwashe da dariya suna ci gaba da hauragiyarsu ta mutanenmu. Har suka shigo gidan ba ta buɗe idanunta ba duk da tana ji suna shige-shigen ƙofofi. Mamaki ne ya sa ta buɗe idanu saboda shimfiɗe ta da ya yi a kan gadon da take da tabbacin nata saboda ƙamshin da ta shaƙa. Tana buɗe idanunta sai a cikin nashi, sannan ta kalli ɗakin da mamaki. Ya ja hancinta ya ce, "Ba sai kin yi mamaki ba, na san inda zan samu ɗakin ki ne ta hanyar zana gidan naku a brain ɗina. Malik da brain yake aiki." Ya nuna kansa tare da kashe mata ido, ta yi saurin ɗauke idanunta gefe. Jinsa sai a gadon ya miƙa hannu ya janyo ta. Suka haɗa idanu, wani irin kallo mai cike da shauƙin so yake binta da shi, wanda yake narkar mata da zuciya gaba ɗaya. Ta ji yana son raba ta da natsuwarta da wannan kallo, don haka ta yi yunƙurin janye kanta daga gare shi, amma ta rasa damar yin hakan domin maimakon ma ya sake ta sai ma ƙara riƙo fuskar da ya fara magana in a lowest voice kuma idanunsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare.